To yanzu dai gashi nan za a gabatar da sallar jana'iza, tuni kuma ga mai martaba sarki nan ya fito, kuma gashi nan za a yi sallah. To gashi nan an tayar da sallah.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
To yadda aka yi jana'izar marigayi Alhaji Bashir Usman Tofa kenan a gidansa da ke unguwar Gandun Albasa, wanda kuma yanzu za a kai shi makabarta. To ga mai girma. To kamar da ake cewa za a kai shi makabartar Hajj Camp, wacce take can daura da filin jirgin sama na Malam Aminu Kano, wadda a nan ne za a je za a yi masa, wato za a binne shi. To kamar da dai kowa sani, Alhaji Bashir Usman Tofa yana ɗaya daga cikin dattawa a jihar Kano da ma arewacin Najeriya, wanda kuma ya yi takarar shugaban ƙasa tun a ƙarƙashin jam'iyyar SDP, sannan kuma ya yi takarar shugaban ƙasa dai har ila yau a ƙarƙashin jam'iyyar ANPP, wadda kuma daga baya dawo aka ci gaba da dama da shi akan al'amuran siyasa. Yakan fito ya yi bayanai, maganganu akan abubuwa daban-daban da suka shafi a harkokin ƙasa da ci gaba da ma inda ake samu wasu matsaloli. Saboda haka masu sauraro, kusan kamar na ambata, akwai mutane da yawa, kusan gidan cike yake makil da mutane wanda suka zazzo, kama da su Profesa Yadudu su da irin su dai, wanda kusan dukansu an yi zamani da rayuwa da shi wato. To yanzu dai kai tsaye ga ni tare da girma Sardauna. To Sardauna, me za ka ce game da wannan rashi da aka tashi da shi a Kano?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar da dai dama muka sani, duk mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Alhaji Bashir sa'i ya zo, kuma mun yi jimamin rashinsa, sanin jajircewarsa da irin gudunmawa da i bayar a rayuwar al'umma da yawa. Mutum ne mai son rubuce-rubuce, ya rubuta littattafai da na tabbata shekaru.